بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، a darasi da muke karatu ko muka fara karatu a wannan littafi na at-tajrid as-sarih wanda yake na Mukhtasar Sahih Bukhari, in ba manta ba yau darasi na biyu ne za mu shiga cikin mukaddima da muka gabatar a baya ba mu karasa ba. Insha Allah ta'ala za mu kammala bayani akan asalin mai littafin da wanda ya ikhtisari na wannan littafi. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan unguwar Tal'udu a birnin Kano. Yau muna 2 ga watan Zulqa'da shekara ta 1441 wanda ya dace da 23 ga watan 7 na shekara 2020 miladi. A Zulhijja 2 ga watan 12, 2 ga watan 12 watan Zulhijja. In ba manta ba darasi da ya gabata mun yi mukaddima akan wato yadda aka fara riwaya na hadisi da kuma wallafa a cikinsa. Wannan littafi da muka zaba na Mukhtasar Sahih Bukhari littafi ne mai matsayi mai girma a cikin littattafai da yake hannun al'ummar musulmi waɗanda suke aiki da shi, a wanda Imam al-Bukhari ya wallafa asalin littafin shi Al-Jami'u Sahih na Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari kamar da muka sani ɗaya ne daga cikin jigajigai jagorori a fanni na ilimin hadisi da addinin ko duniyar musulunci ta taɓa wato gani, wanda sunansa Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi, wanda aka haife shi a garin Bukhara shekara ta 194. Imam al-Bukhari ya tashi yana maraya, kuma tun yana ƙarami ya fara neman ilimi, musamman ilimin hadisi. Ya yi rihila ya fita neman ilimi garuruwa daban-daban tun daga shekara ta 210. Imam al-Bukhari ya fara fita neman ilimin hadisi, ya yi yawo cikin garuruwa na musulmi a manya-manyan cibiyoyi na ilimi a wancan zamani, ba inda bai kewaya ba. Ya je tun daga Hijaz, wato tsakanin Makka da Madina, sannan bayan ya nemi ilimi a nan ya wuce zuwa Sham, zuwa Misra, Basra, Kufa, Baghdad da manya-manyan garuruwa da ake a wancan zamani cibiyoyi ne na neman ilimi na addinin musulunci. Ya nemi ilimin hadisi wajen malamai da dama, kamar yadda shi ya bayyana da kansa yake cewa katabtu an 1080 nafsan laysa fihim illa sahibu hadith. Na rubuta ko na nemi ilimi na hadisi, na rubuta a wajen malamai 1080, wato 1080. Kowane malami malami ne sananne a cikin fagen ilimin hadisi. Imam al-Bukhari ya nemi ilimi a wajen waɗannan malamai kuma ya rubuta hadisi a wajensu. Ya tara ilimi mai yawa domin Allah ya masa baiwa ta hadda da kuma wato basira. Zakakuri ne a wajen ilimin hadisi, wanda duniyar ilimin hadisi an ba da shaida akan yadda Imam al-Bukhari ya zamo wato cikin waɗanda suke jagaba wajen riwaya na hadisi da kuma haddace hadisin. Malamai sun yabi Imam al-Bukhari, manya-manyan malamai, saboda irin baiwa da Allah ya masa na ilimin hadisi. Imam Ahmad Allah ya masa rahama, an rawaito yana cewa ma akhrajat Khurasan mithlahu, wato ƙasar Khurasan ba ta taɓa fitar da malami irin Imam al-Bukhari ba. Imam Ibn Khuzaimah, ɗaya daga cikin malaman hadisi, yana cewa ma tahta adimi sama'i a'lam bi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala ahfaz min Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari. Ibn Khuzaimah ya ce a ƙarƙashin samaniya da Allah ya halitta babu wanda ya zamo mafi ilimi a wannan zamani na hadisi, mafi hadda irin Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ba kaɗai haddace ilimin hadisi ba, Imam al-Bukhari faqihi ne a ilimi na hadisi, ma'ana Ba wai bakin hadisin kawai yake riwaya ba, a'a, hatta wajen istinbati da kuma fito da ilimi na fiqh a cikin hadisi, Imam al-Bukhari yana cikin waɗanda aka yi musu shaida da ƙwarewa a cikin haka. Shi yasa ma littafinsa Sahih Bukhari ya yi fice a cikin littattafai na hadisi. Kamar yadda za mu yi bayani in mun zo bayani akan littafin Sahih Bukhari, malami suna cewa Sahih Bukhari littafi ne da ke kunshe da ilimi mai yawa. Imam Bukhari bayan hidima da ya yi na ilimin hadisi, neman ilimi da karantarwa da rubuta shi, Allah ya masa rasuwa a shekara ta 256, yana da shekara 62. Ya bar littattafai da dama wanda ya wallafa, daga cikinsu akwai wannan littafi namu da za mu karanta, Sahih Aljami'a na hadisi, wanda yake duk duniyar ilimi ta yadda da cewa wannan littafi, kamar yadda za mu karanta, bayan Ƙur'ani babu littafin da yake mafi daraja, mafi wato inganci irin Aljami'u as-Sahih na Imam al-Bukhari, wanda aka fi sani da Sahih al-Bukhari. Shi Aljami'u as-Sahih sunansa Aljami'u as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine sunan littafin, amma a taƙaice akan ce da shi Sahih al-Bukhari. Aljami' yana nufin littafin da ya tattaro fannoni na ilimi. Jami'a ne, kamar yadda bayani zai zo, ya game dukkan fannoni na ilimi na addinin musulunci. Sannan as-sahih ya yi alkawari shi Imam al-Bukhari cewa kadai zai rawaito hadisai ne da suka inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-musnad, wanda aka wato ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isnadinsa ya tike zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi zai tattara a wannan littafi. Imam al-Bukhari ya ce ya tattaro wannan littafin Sahih Bukhari ne daga 600,000 hadith, hadisai 600,000. Ya rairayo wannan hadisai ya sanya a cikin littafinsa Aljami'u as-Sahih, kuma ya yi shekaru yana tattaro wannan littafin. Ya yi shekaru 16 kamar yadda ya faɗa wajen haɗa littafin da rereye shi da kuma tsara shi yadda muke gani a wannan littafi na Aljami as-Sahih. Manya-manyan malamai sun yabi wannan littafi nasa Aljami'u as-Sahih, wanda malamai kamar yadda za mu yi bayani suna cewa babu wani littafi mafi inganci bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala irin littafin Imam al-Bukhari a fannin hadisi. Daga cikin malamai manya-manya jigajigan malaman musulunci da suka yi wannan littafi akwai irin su Imam Ahmad, suli abin nan babban malamin hadisi Yahya ibn Ma'in, irin manya-manyan malaman hadisi Aliyu ibn al-Madini da makamantansu. Sun yabi wannan littafi kuma sun jinjina irin abin da Imam al-Bukhari ya yi a cikinsa na ƙoƙarin tattara hadisai da suka inganta kadai a cikin wannan littafin. Sabanin wasu malamai suke tattaro hadisai wasu ingantattu wasu masu rauni, shi Imam al-Bukhari ya alƙawari cewa littafinsa kadai hadisi da ya inganta zai sanya a ciki. Hadisan da yake cikin littafin Imam al-Bukhari akwai maimai tikrar a ciki, dalili kuwa saboda yakan kawo hadisai ta hanyoyi da dama, shi yasa za ka ga akwai maimai na hadisai a cikin Sahih al-Bukhari, wanda inda maimai aka lissafo adadin hadisan da ke cikin Sahih al-Bukhari sun kai 7,397, amma in aka cire wanda aka maimaita su to hadisai ne kamar 2,602. Tsarin da Imam al-Bukhari ya wannan littafi shine bayanin da muka yi da wanda ya sanya mai suna Al-Jami'u as-Sahih. Ya tattaro fannoni daban-daban, abin da ya shafi aqida da fiqhu da tafsiri da magazi da sira da zuhudu da fada'il da raka'iq da adab, ma'ana al'amura na ilimi kowanne ya hada a cikin wannan littafi. Sannan ya alƙawari cewa hadisai ingantattu kadai zai sanya a cikin littafinsa Aljami'u as-Sahih, kuma waɗanda suke sun kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana hadisai musnadai marfu'ai kenan, su ya tattara a cikin wannan littafi nasa na Aljami'u as-Sahih. Littafi ne wanda yake Ya wallafa shi kamar yadda shi ya bayyana, yake cewa wata rana ina zaune a majalisi na malaminsa Ishaq ibn Rahawiya, sai shi malamin yake cewa ina ma a ce za a samu wani mutumin da zai tattaro hadisai kadai ingantattu ya tattara su a waje guda. Imam Bukhari ya ce wannan magana ta shiga zuciyata, na ce insha Allah ne kuma zan yi haka. Shine ya miƙe wajen tattaro waɗannan hadisai ingantattu ya tara su a cikin wannan littafi na Aljami as-Sahih. In ka koma maganganun malamai za ka ga cewa shar'in da Imam Bukhari ya yi a cikin littafinsa, kowane isnadi, ma'ana kowane mazajen hadisi, sai ya tabbatar cewa ɗaya bayan ɗaya sun kai kai tsaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa'inda suke kuma ingantattu, ma'ana masu riwaya da ya karɓo hadisai a wajensu mutane ne amintattu, ingantattu, thikat. Zai rawaito har zuwa kan sahabi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sabanin Imam Muslim, shi baya yadda ma da mu'asara cewa mutum ya rayu a zamani ɗaya da malam wani, a'a, sai ya tabbatar da alluqi, ma'ana sun haɗu kuma, ma'ana ya tabbatar cewa ya zauna gaban wannan malami ya yi riwaya kafin ya karɓi hadisinsa. Shi yasa ma malami suke cewa sharaɗin Imam Bukhari wato ya fi tsanani fiye da na Imam Muslim, domin Imam Muslim yana wato wadatuwa da cewa in an samu mu'asara cewa zamani ɗaya aka yi malam wane da malam wane, in ya rawaito a wajen zai ci shikenan zai iya karɓa. Amma Imam Bukhari ya ce a'a, sai ya tabbatar da cewa wannan wanda zai yi riwaya a wajensa ya gamu da wannan malami ya yi karatu a wajensa, ma'ana ya jiyo hadisin kafin ya karɓa. Shi yasa malamai ma suka fifita Sahih Bukhari akan Sahih Muslim, duba da yadda yake da tsauri wajen wato sharadin karɓa hadisi a wajen malamai da yi riwaya a wajensu. Kamar yadda na bayyana, malamai sun yabi wannan littafi nasu na Aljami'u as-Sahih, kamar yadda Imam Ibn Kathir al-Hafiz yake cewa ajma al-ulama ala qabulihi, malamai sun yi tarayya wajen karɓar littafin Sahih Bukhari wa sihhati ma fihi, da kuma cewa duk abin da yake cikin Sahih Bukhari ya inganta. Wa kadhalika sa'iri ahli al-islam, ya ce haka nan duk ragowar musulmi sun yarda da wannan littafi, ma'ana musulmi baki ɗaya sun yarda da ingancin littafin Sahih al-Bukhari. Kuma kamar yadda muka bayyana, malamai suna cewa shine asahul kutub ba'da kitabillah azza wa jal, shine mafi ingancin littafi bayan littafin Allah alqur'ani ke. Shi yasa ma Imam Subuki yake, Ibn Subuki yake cewa cikin Tabaqat ash-Shafi'i al-Kubra yake cewa amma kitabuhu al-Jami' as-Sahih fa ajallu kutub al-Islam ba'da kitabillah. Yace littafin Sahih Bukhari shine mafi daraja ko mafi girman littafi bayan alqur'ani a wajen al'umman musulmi. Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama yake cewa ittafaqa al-ulama rahimahumullah ala anna asahha al-kutub ba'da al-kitab al-aziz as-sahihan. Malamai sun yi tarayya cewa, malamai na Ahlus sunna kenan, sun yi tarayya cewa mafi ingancin littafi bayan alkur'ani su ne littafan nan guda biyu as-sahihani, al-Bukhari wa Muslim, littafin Bukhari da kuma littafin Muslim. Yace wa talaqqathuma al-ummatu bil qabul, kuma al'umman musulmi baki ɗaya sun karɓi waɗannan littattafai na Sahih al-Bukhari da Muslim. Yace asahhuhuma wa aktharuhuma fawaid wa ma'arif zahira wa ghamida. Amma wa kitab al-Bukhari, shi littafin Imam al-Bukhari asahhuhuma, shi yafi inganci fiye da, ma'ana ana fifita shi akan sahih littafin Sahih Muslim, in ji Imamu an-Nawawi Allah ya masa rahama. Kamar yadda na bayyana, littafin Sahih Bukhari a wajen musulmi shine littafin da yake mafi ingantuwa bayan littafin Allah subhanahu wataala alqur'ani. Shi yasa ma Imamu Shaukani yake faɗa yayin da ya wallafa littafi ya yi sharhin hadisin nan da ya fi shahara da hadisul wali, yake cewa wala hajata lana fil kalami ala rijali isnadihi. In mun ɗauki wannan hadisi ba mu buƙata mai nazari dangane da mazajen da suka rawaito wannan hadisi. Yake ya ce faqad ajma'a ahlu hadha sha'an, ma'abota ilimin hadisi sun yi ijma'i cewa anna ahadith sahihaini aw ahaduhuma, ya ce hadisan littafin Bukhari da Muslim ko kuma ɗaya daga cikinsu, ya ce kulluha min al-ma'lumi sidqihi, ya ce an yi tarayya cewa wato gaskiyar riwayar da aka yi a cikinsu baki ɗaya ba wanda ya saba, cewa Bukhari da Muslim Wato hadisai ne da ke aka tattaro mafiya inganci a wajen al'ummar musulmi. Yace al-mutalaqqa bil qabul, wanda an yi tarayya wajen karɓar su, al-mujma ala thubuti, kuma an yi ijma'i akan cewa sun inganta, sun tabbata. Yace wa inda hadhihi al-ijma'at, a bisa wannan bayani da ya bayyana cewa an yi ijma'i akan tabbatuwar riwayar waɗannan littafai guda biyu, yace tandafi'u kullu shubha, duk wani shubha ko wata magana da za a yi game da Bukhari da Muslim, yace abar korewa ce. Wa yazulu kullu tashkikin, kuma duk wani mai shakku ma wannan shakku nashi abin gusarwa ne, abin jefarwa ne. Duba da yadda malamai na musulunci tun daga zamanin farko suka haɗu akan ingantuwar littafan Bukhari da Muslim. Yace wa qad dafa akabirul a'immati man ta'arrada lil kalami ala shay mimma fihima. Manya manyan malaman musulunci sun yi raddi, sun ture, sun tunkuɗe duk wanda ya yunkure ya ce zai yi suka ko ya yi magana akan abin da yake cikin littafan nan guda biyu na Bukhari da Muslim. Yace wa radduhu ablaga raddin, sun yi raddi mafi cikar raddi, wa bayyanu sihatahu, sun yi bayanin ingantuwar waɗannan littafai guda biyu akmala bayani, mafi cikar bayani. Fal kalamu ala isnadihi ba'da hadha la ya'ti bi fa'ida yu'taddu biha. Duk wanda ya ce zai yi nazari ya ce shi bai yarda da riwaya ta Imam Bukhari ko Muslim ba, ya ce to bayan wancan bayani da aka yi na cewa malamai sun yi raddi ga dukkan wanda ma yi ƙoƙarin suka akan littafin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce to fal kalamu ala isnadi ba da hada la ya'ti bi fa'ida, ba wani fa'ida kace zaka yi nazari cikin asanid ko mazajen Bukhari da Muslim, ba wata fa'ida yu'taddu biha da za a ce za a saurare ta ko a kalle ta. Yace fa kullu ruwatihi qad jawazul qantara, duk wasu riwaya na Sahih Bukhari da Muslim sun ƙetare duk wata magana da za a iya yi. Wartafa anhumul qil wal qal, duk wani cece ku ce ya gushe, babu shi akan abin da ya shafi littafin Bukhari da Muslim. Wasaru akbara min an yutakallama fihim bi kalam, ma'ana sun wuce matsayinsu ya wuce har wani ya zo ya yi magana a kansu. Aw yutanawaluhum aw yatanawaluhum ta'an, ko a ce wani mai suka zai soke su, ta'anu ta'inin, sukan mai suka, aw tauhinu muhin, ko wani zai ce yana da ta cewa ko raunanawa akan waɗannan mazaje, in ji Imamu Shaukani, Allah ya masa rahama. Saboda haka dai littafin Sahih Bukhari da Muslim littafai ne da duk wata magana da za a yi akan ilimin hadisi sun wuce wannan, sun wuce wannan. Wannan shine Sahih al-Bukhari da za mu karanta, wanda kamar yadda na bayyana shine asahu alkitab ba da kitabillah, in ji malaman musulunci, shine mafi ingancin littafi bayan littafin Allah subhanahu wataala. To wannan duba da matsayin Sahih Bukhari shi yasa malamai suka yi masa hidima daban-daban daban-daban, ba inda ba a taba ba wajen wallafa akan littafin Sahih Bukhari, ko dai sharhi a yi bayanin abin da ke ƙunshi a cikin hadisan, ko kuma ikhtisari a takaita shi, ko kuma magana akan mazajen littattafan na Bukhari da Muslim da makamantansu. Littafi fiye da 300, fiye da 300 da aka wallafa wajen hidima ga littafin Sahih al-Bukhari. To daga cikin waɗanda suka yi ikhtisari na wannan littafi, ma'ana suka takaita shi, tunda mun ce Imam al-Bukhari ya kawo hadisai maimai da yawa a cikin littafinsa, to wasu malamai sun yi ƙoƙari su takaita saboda wato ya yi yawa da yawa wajen saboda maimai, sai suka ce bari su rage wa hadisai da aka maimaita domin ya zamo ɗan kaɗan wajen karantawa, sai fa'ida su zama lokaci kankani mutum yana iya bibiyar waɗannan littattafai ba tare da wahala ba. Daga cikin muktasarat waɗanda suke sun samu taufiki da dace shine muktasar na Imam Az-Zabidi. Shi wannan Imam Az-Zabidi sunansa al-Imam Ahmad ibn Ahmad ibn Abdul Latif ibn Abi Bakr Abul Abbas Zainuddin Al-Hanafi Al-Yamani Az-Zabidi. Ahmad ibn Ahmad ibn Abdul Latif Zainuddin Al-Hanafi Al-Sharji Al-Hanafi Al-Yamani Az-Zabidi, wanda mutumin ƙasar Yaman ne, an haife shi a shekara ta 812.
A garin Sharaja, wanda a yanki ne na Zabid a ƙasar Yaman, wanda yake ya fito da gida na ilimi, da mahaifinsa da kakansa dukkaninsu malamai ne. Ya yi ikhtisari na wannan littafi na Sahih Bukhari a cikin littafin da ya sanya wa suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih. At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, haka ya sanya wa littafin suna. Ma'ana ya ɗauki littafin Bukhari, Sahih Bukhari, ya yi masa ikhtisari. Idan an ce ikhtisari, kamar yadda za mu yi bayani, ya yi ƙoƙarin rerewa hadisan ne ba tare da maimai ba, sai ya tsallake wasu hadisai da aka maimaita, ya tattara iya hadisai da suke wato babu maimai a ciki, babu maimai a ciki. A manhaji ko kuma tsarin da ya bi wajen ikhtisarin Bukhari din, malamai suna bayanin cewa ya yi ƙoƙari ne ya taƙaita littafin wajen tsallake maimai a cikin Sahih Bukhari din. Kamar yadda muka bayyana, Imam Bukhari ya kawo maimai da yawa a cikin littafin. To shi Imam Zabidi, Zainuddin Az-Zabidi, sai ya takaita, wato jarrada a hadis Sahih Bukhari al-marfu'a, amma al-marfu'at al-asl min ghairi takrar, ya tsallake maimai din, ya tsallake maimai din, sai ya kawo hadisan da babu maimai a cikin su. Yayi haka ne kamar yadda muka bayyana saboda ya takaita littafin. Shi Imam Bukhari yakan maimaita hadisai saboda wata hikima tasa, shi kuma Imam Zabidi sai ya kalli hadisai da aka maimaita, in ya ga waɗanda suke sun yi kama da juna kuma babu buƙatar wato wata fa'ida a cikin maimai ɗin a iya fahimtarsa, sai ya tsallake wannan, sai ya tsallake. Sannan kuma ya yi hazafi, ya cire asanid ɗin na Bukhari, shine mazajen hadisan, sai ya cire mazajen, sai ya bari kawai daga kan sahabi, sai daga kan sahabi kawai sai ya koro hadisi. Muka ce zai duba ittihad na lafazin hadisi, wato hadisin da lafazinsa ya haɗu waje guda, sai ya koda daga sahabbai da yawa ne, kamar sahabbai biyu misali, kaga hadisai ne guda biyu kenan, tunda sahabbai guda biyu ne. Idan lafazi ɗaya ne amma masu riwayar guda biyu ne, shi Imam Bukhari zai kawo kowane sahabi da riwayarsa, zai maimaita. To shi Imam Zabidi sai ya takaita waɗannan takrar ɗin, ya takaita su, sai yake kawo hadisan da lafazi wanda yake a guda ɗaya, don ya ƙauracewa wato maimai ɗin, don ya wuce wannan maimaitawa da Imam Bukhari ya yi, don ya kusanto da hadisan zuwa ga ɗalibi mai karatu. Kuma sai adadin ya zamo kaɗan, adadin ya zamo ba kamar yadda yake a wajen Imam Bukhari ba. Kuma muka ce ya hazzafe asanid ɗin, ya cire isnadai, ya fara koro hadisan daga kan sahabi, daga kan sahabi. Malamai suka ce asbata al-hadith al-mutakarrir fi awwal mawdi' lahu, fa in kana fi al-mawdi' ath-thani ziyada fa'ida zakaraha, wa illa fala. Zai kalli hadisi da aka maimaita, in ya ga babu wata fa'ida a cikin riwaya ta biyun, sai ya ƙetare, sai ya ƙyale riwaya ta farko kawai ya batta a haka. Sannan yana ambato sahabi da aka rawaito hadisi a wajensa, kuma ya tsaya a iya hadisan Imam al-Bukhari, ma'ana lafazan da Imam al-Bukhari ya rawaito su ya rawaito, shi ma Imam Zabidi su ya kawo. Ya yi riwaya ta Sahih Bukhari daga wajen malamansa da dama, kuma ya koro hadisan kamar yadda muka bayyana ba tare da takrar ba. Sannan kuma ya hazzafe, ya cire asanid ɗin shi wannan littafi na Sahih Bukhari. Wannan littafi da muka bayyana na Imam Zabidi littafi ne wanda yake mai albarka, yana cikin mafiya kyawun ikhtisarat da aka yi na Sahih al-Bukhari. To insha Allah ta'ala shine za mu ɗauka mu karanta hadisan. Kuma kamar da muka bayyana a tsarin da muke karatu a wannan majalisi shine ba za mu tsawaita bayani ba sai inda ya zama dole akwai buƙatar hakan, saboda asalin majalisin muna yi ne saboda kamar muraja'a misali, mai bitar hadisan da kuma littattafan. To muna ƙoƙari mu ga ba mu yawaita bayani ba don mu zama mun samu mun yi muraja'ar littafin Insha Allah ta'ala a lokaci kankani. Saboda haka za mu shiga babi na farko da malam ya kawo a cikin littafinsa at-tajrid as-sarih li hadith al-jami' as-sahih. Hadisin farko da malam ya kawo a cikin wannan littafi shine hadisin babi na farko za mu karanta insha Allah. Shine malam yake cewa ko mu karanta muqaddimar dai kafin babin, bari mu karanta muqaddima domin tana da fa'ida. Da littafin da za a karanta yana da muhimmanci a karanta muqaddimarsa. Zai zamo shi mai littafin yayi bayanin wasu wato hikimomi ko wasu dalilai ko wasu wato salo da ya bi wajen wallafa littafin. Saboda haka karanta muqaddima yana da muhimmanci. Imam Zainuddin Az-Zabidi, Allah ya masa rahama, Ahmad ibn Abdul Latif yake cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce alhamdulillahi al-bari al-musawwir al-khallaq. Alhamdulillah, ya ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah, al-bari wanda yake ya kage halitta bayinsa, al-bari wato wanda yake al-mujid li asnafil khala'iq, wanda ya kage wato waɗannan halittu da suke bayan duniya, al-musawwir wanda ya suranta su yadda ya so, al-khallaq kuma wanda yake mai yawan halitta. Al-khallaq ma'ana mubalaga ce ta al-khaliq, wanda yake halitta bayan halitta. Dukkan abin da ka gani na halitta Allah shi kadai ya halicce su. Al-wahhab mai yawan kyauta, al-fattah wanda yake mai buɗi, al-fattah wato wanda yake allazi yaftah abwabar rizqi war rahmati li ibadihi, wanda yake buɗe na ƙofofin arziki da rahama ga bayinsa. Ar-razzaq mai azarta bayi, ma'ana dukkan arzikin bayi daga wajen Allah suke subhanahu wata'ala, shi kadai shi yake azarta su. Al-mubtadi bin ni'ami qabla al-istihqaqi, wanda yake farar da ni'ima ga bayinsa ba dan sun cancanci wannan ni'ima ba. Ma'ana yana ni'ima ne ga bayi, yana farar da ni'ima ga bayinsa, yi ni'ima gare su, ya ce qabla al-istihqaq, ba dan wai sun yi kaza sannan aka yi musu kaza ba. A yayi musu ni'ima ne saboda dama shi mai jin kai ne ga bayinsa, mai rahama gare su, shi yasa yake faran ni'ima, ba wai dan bayi ma'ana sun yi wani abin da Allah yake su yi Allah ya saka musu da wannan irin ni'imar. Domin in ka kalli ni'imomin Allah, ai bayi ba za su iya biyan Allah ni'imar da ya musu ba. Shi yasa ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ni'imomin Allah ba sa ƙididdiguwa. Kuma Allah yana yin waɗannan ni'ima ne ga bayinsa daga gare shi, ba wai dan sun cancanci wannan ni'ima ba, a'a rahamarsa ce da jin kansa yake gare su. Yace wa salatuhu wa salamuhu ala rasulihi, salatin Allah da salamunsa su tabbata akan manzansa. In an ce as-salatu daga Allah ana nufin kamar yadda malamai suke bayyanawa, a ma'anarsa shine rahamar Allah ta tabbata ga bawa. In an ce as-salatu ala rasulillah, ma'ana rahamar Allah ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sun ce as-salam min Allahir rahma wa min al-mala'ikati al-istighfar wa min al-adamiyyin ad-du'a. In an ce as-sala ana nufin wato rahamar Allah. In kuma aka ce mala'iku sun yi salati ana nufin su roƙawa bawa wato gafara. In kuma ragowar bayi ne suka yi salati ana nufin addu'a. Shine ma'anar assalam. Assalam kuma yana nufi daga aminci ne, shine assalam aminci. Abinda ake nufi da aminci shine kuɓuta daga dukkan abin da yake na aibu, shine aminci. To shine malai ke cewa da salatin Allah da amincinsa su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama allazi ba'athahu, wanda Allah ya aiko shi, liyutammima makarim al-akhlaq, dan ya cika mafiya kyawun halaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ya ce bu'istu liyutammima salihal akhlaq, Allah ya aiko ni dan in cika mafiya kyawun ɗabi'u da halaye. Wa faddalahu ala kaffatil makhluqin ala al-itlaq, kuma Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan halittu alal itlaqi baki ɗaya. Domin ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa bisa ikonsa ya fifita wani sashi akan wani, haka Allah ya yi.
Hatta waɗanda suke mafiya daraja a cikin mutane su ne annaba da mursalai. Su ma Allah ya ce wal qad faddalna ba'd Dawuda zabura. Allah ya ce mun fifita wani shashen annaba akan wani shashi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zamo a cikin annaba shine mai shugaban annabawan baki ɗaya da mursalai. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhr, ni ne shugaban dukkan yan adam ba dan alfahari ba. To idan ya zama shine shugaban dukkan yan adam, kuma a cikin yan adam mafiya daraja su ne mursalai, manzanni da kuma annabawa, wayanda suke suna da daraja madaukakiya a wajen Allah. Idan manzan Allah ya zama haka sallallahu alaihi wasallama, to kaga in ka kalli mursalai da manzanni ai sun fi kowa daraja a cikin halittun Allah, to kuma shine shugabansu. To kaga ya zama kenan shine baki ɗayan halittu yake mafi daraja mafi falala a cikin su baki ɗaya alal itlaq. Yace hatta faqa jami'al baraya fil afaq, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa faqa ya wuce ya zarce jami'al baraya baki ɗayan halittu fil afaqi a dukkan sasanni. Babu wanda yake mafi daraja da matsayi da ɗaukaka fiye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin dukkan bayin Allah. Yace wa ala alihi, haka nan Allah yayi salati da salami ga alayensa. Alayensa su ne iyalan gidansa. Iyalan gidansa kuma an yi bayani ko? Iyalan gidansa sun ƙunshi matayensa, ‘ya'yansa da kuma danginsa wanda aka bayyana gidajen nan da aka bayyana su ake cewa alun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, alu Ali, alu Aqil, alu Abbas. Waɗannan iyalan waɗannan gidaje bayan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa kan dama sun shiga cikin alayensa tun daga aya nan karar su ta bayyana ta yi abin a cikin Alqur'ani. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Ayat ta sauka tana magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga su an yi bayanin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su za su shiga da nassin wannan aya. Ƴaƴansa kuma ga hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mayafi ya lulluɓe ya ce waɗannan su ne iyalan gidana. To kaga su kuma sun shiga da wannan hadisi. Sannan ga kuma hadisi na Zaid dan Arqam, ga hadisi kuma da ya bayyana da aka tambaya ya bayyana aka ci suwaye alo annabi alayhi salatu wassalam, suwaye a iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi bayanin waɗancan gidaje din. To dukkanin waɗannan suna cikin alun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alkiram, masu daraja masu girma, almawsufina bi kathratil infaq, waɗanda suke wato masu yawan ciyarwa, masu yawan infaqi, suna ciyar da dukiyarsu wajen ɗaukaka addinin Allah, kuma suna ciyar da, ma'ana suna bayar da dukkan abin da za su bayar na abin da za su iya domin ganin addinin Allah ya ɗaukaka. Wa ala ashabihi, hakanan salati da salamin Allah ya tabbata akan ashab, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce sahabi kuma shine alladhi laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Mutumin da ya gamu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu yana mai imani, kaga wannan shine sahabi. Wannan tarifi din da malamai suke bayani yana cire munafiki. Munafiki bai yi imani ba, so ba sahabi ba ne. Munafiki bai yi imani ba, bai zamo sahabi ba. Amma sahabi shine wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu akan wannan imani din. Ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi imani kuma ya mutu akan wannan, shi ake cewa sahabi. Ahli ta'ati wal wifaq, ma abota yi wa Allah da'a da kuma biyayya. Su suna bin duk abin da aka zo da shi, abin da Allah ya saukar na Alqur'ani, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar na sunna, sahabbai suna yin biyayya, suna yin da'a ga waɗannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na sunna.
Mala ya ci gaba da cewa salatan da'imatan mustamirratan, ma'ana salati wanda yake madawwami ya tabbata gare su, mustamirra wanda zai ci gaba, bil ashiyi wal ishraq, da yammaci da kuma hudowar rana. Amma ba'du, ya ce bayan haka, falam, ka sani, anna kitab al-jami' as-sahih, littafin da ake cewa da shi al-jami'u as-sahih lil Imam al-kabir al-awhad, na babban shugaba a fagen ilimi, al-awhad wanda yake yayi fice, muqaddam ashabil hadisi, wanda yake yayi jagora, shine jagaba ko cikin jagaba a cikin ma'abuta hadisi, littafin Abi Abdullah ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari rahimahullah, Allah ya masa rahama, min a'zami al-kutub al-musannafati fil Islam, yana cikin mafiya girman littafin da aka wallafa a musulunci, wa aksariha fawaid, mafi girman wanda yake ɗauke da fa'ida. Illa anna al-ahadith al-mutakarrira, sai dai hadisan da ke cikin littafin Bukhari wanda aka maimaita su, fihi, a cikinsa, mutafarriqatun fil abwab, an maimaita su daban-daban a babuka daban-daban. Ma'ana Imam Bukhari ya ɗau hadisi, zaka iya samun sa a wajeje da dama, a wajeje da dama, inda ma baka zato zaka iya ganin hadisin a babi babi daban. Ya kama hadisi ta hanyoyi da dama, wa shuhratuhu, da kuma bayyana shuhrar hadisi, domin hadisin da za a rawaito daga can, daga can, daga can yana nuna hadisin shahararre ta hanyoyi daban-daban. Wa maqsuduna, ya ce mu kuma abin da muke nufi huna a nan, inji Imam Zainuddin Az-Zabidi, akhdhu aslil hadith, za mu ɗauki asalin hadisin ne shi kadai, ba sai mun ɗauko maimai ɗinsa ba, likaunihi, saboda kasancewa qad ulima anna jami'a ma fihi sahih, dan duk abin da yake sahih Bukhari ya inganta. So mun ɗauki guda ɗaya, ba sai mun yi ta maimaita shi, ya wadace mu. Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi yana cewa fi muqaddimati kitabihi Sharh Muslim, a farkon littafin sa na sharhin da yawa sai Muslim, yana cewa wa amma al-Bukhari, amma shi Imam al-Bukhari, fa innahu yazkuru al-wujuh al-mukhtalifa fi abwabin mutafarriqa, yana ambatan hadisi wato ta fuskoki daban-daban a cikin babuka daban-daban, mutaba'ida, masu nesa da juna. Wa kathirun minha, da yawa daga cikin waɗannan, yazkuruhu fi ghairi babihi, zai ambaci hadisin ba a babin da kake zato ba, alladhi yasbiqu ilayhi al-fahm, wanda hankali ke riga zuwa gare shi ba, annahu aula bi, cewa a nan za a iya samun hadisi. Ma'ana ka kalli hadisi, lafazin har sai ka ɗauka ai lafazin za ka same shi ne a waje kaza, wato hankali yana karkata zuwa ga wannan. Fa yas'ubu ala talibi jam'u turuqihi, sai ga ɗalibi ya neme shi, sai ga yayi masa wahala ya iya tattaro inda yake. Wa husulu thiqa bi jami'i ma zakarahu min turuq hadith, sai ya kasa samun amintuwa wato da inda aka ambaci hadisi. Yana tamani ya same shi a Kitabut Tauhid, sai ya je can ya same shi a kitab watakila a wani babi ko kitabun at-tafsir ko wani wajen, ba inda yake zato ba. Saboda me? Imam Bukhari yana kawo hadisan a babi daban-daban, yana maimaita su. Je Imam An-Nawawi yake faɗa game da littafin a Sahih al-Bukhari. Qala, ya ce wa qad ra'aytu jama'atan min al-huffaz, na ma ga wasu jama'a cikin mahaddata, wato masana hadisi, al-mutaakhirina, waɗanda suka zo daga baya, ghalitu fi misli hada, sun yi kuskure wajen neman hadisi saboda wannan. Fa nafau riwayat al-Bukhari ahadisa hiya mawjudatun fi sahihihi, suka kore cewa Bukhari bai rawaito wasu hadisai ba, alhali hadisan suna nan a cikin littafin Sahih Bukhari, fi ghairi madaniha as-sabiqa, amma ba inda suke zato ba.
Suke zato ba, suna tsammanin su samu hadisi a kitabu misali a tauhid, sai kawai same shi a kitab at-tafsir. Suna zaton samu hadisi a kitabun tafsir, sai same shi a kitabu at-tauhid. Ma'ana babuka inda ba sa zato ko a kitabin da ba sa zato, fi ghairi madaniha as-sabiqa ila al-fahm, inda hankali ke kaiwa. Yace intaha ma zakarahu Nawawi rahimahullah. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa a cikin abin nan muqaddimarsa ta sharhin Sahih Muslim. Falamma kana kadhalika, Imam Zabidi ya ce yayin da abin ya kasance kamar haka, ahbabtu an ujarrida ahadithahu, sai na so in wato in tsiraita hadisan min gairi takrar, in kawo hadisan ba tare da maimai ba. Waja'altuha mahzufatal asanid, kuma in cire isnadai. Na ce isnadi shine mazajen malamai da aka rawaito hadisi daga wani, daga wani, daga wani, sai in cire su fi awwali marratin, a farkon hadisa. Wa in kana fil mawdi' athani ziyada, amma idan na ga akwai wani ƙari a waje da aka maimaita hadisin, fiha fa'ida, akwai fa'ida, zakartuha, sai in ambace ta saboda wannan fa'ida. Wa illa, in ko ba dan haka ba, fala, ba zan ambato ba. Ma'ana hadisi ɗaya da aka maimaita shi a gurabe da yawa, Imam Zabidi sai ya ɗauki guri ɗaya kawai, sai dai in akwai wata riwaya da yake ga akwai fa'ida, ƙarin fa'idar da yake ga ya kamata ya maimaita, to sai ya kawo. Wa qad yati hadithun mukhtasar wa ya'ti ba'dahu fi riwaya ukhra absata. Hadisi zai zo a wata riwaya wato a taƙaice, amma a wani wajen zai zo da faɗinsa da yalwa. Wa fihi ziyadatun ala al-awwal, ya fi na farkon yalwa, akwai ƙari na fa'ida fiye da na farko. Fa aktubu thani wa atruku al-awwal, sai in ƙetare na farkon saboda shi a taƙaice yake, na biyun ya fi shi yalwa bayani da kuma fa'ida, sai in tsallaka in je na biyun. Wa atruku al-awwal li ziyadati fa'ida, saboda fa'ida da ke cikin na biyu sai in bar na farkon. Ma'ana Imam al-Bukhari ya jera hadisai, Imam Zabidi sai ya kalli wanne yafi yalwar bayani da kuma fa'ida, sai ya ɗauko, sai ya bar wancan wanda yake muktasar, takaitacce. Wala azkuru min al-ahadisi illa ma kana musnadan muttasilan. Imam Zabidi ya ce kuma ina ɗauko hadisai ne kaɗai waɗanda suke an jingina riwayar har izuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ma kana maqtu'an, amma hadisin da yake ya tsaya akan maganar tabi, shine maqtu', akan maganar tabi, bai kai ga sahabi ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, aw mu'allaqan, ko kuma an yi ta'aliki. Ma'ana ta'aliki shine an share isnadi din, an share isnadin. To ma'ana a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kaza, manzon Allah ya ce kaza, kaga ba a faɗi an wani an wani ba, shi ake cewa alhadis almu'allaq, wanda aka shafe isnadinsa. In akwai irin wannan, fala ata'arradu lahu, sai in ƙyale wannan hadisin, ba zan kawo ba, in ji Imam Zabidi. Wa kadhalika, haka nan kuma ma kana min akhbari sahabati, idan misali akwai riwaya da ta zo a Bukhari, labari ne game da abin da ya faru tsakanin sahabbai, faman ba'dahum, ko kuma bayan sahabbai, tabi'ai kenan, mimman laysa lahu ta'alluqun bil hadisi, wanda bai tafi kai tsaye zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wala fihi dhikrun nabi sallallahu alaihi wasallama, ba ambaci annabi ba sallallahu alaihi wasallama, wala azkuru, sai in ƙyale shi, ba zan ambato ba. Ka hikayati mashi Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma ila saqifati Bani Sa'ida. Kamar misali akwai riwaya da aka rawaito lokacin da mutanen Madina bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen Madina suka je suka taru a wani majalisi inda suke zama, ana cewa da shi ba Saqifa ta Bani Sa'ida, suna tattaunawa akan cewa yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, wa zai zamo jagora al'umma? Suna tattaunawa. Abubakar radiyallahu anhu ya ji labari, sai ya je gaya wa Umar, kai ya ji labari sai ya je gaya Abubakar, ya ce ga abin da yake faruwa, ya kamata mu je domin kada a bari wani abu ya faru na baraka, domin aka ƙyale har suka riga suka zaɓi wani suka ce shine shugaba, to ana iya samun matsala. A zo a zauna a yi a tattauna domin a warware magana. Sai a Umar da Abubakar da Abu Ubaida ibn Jarrah suka kama hanya suka je inda mutanen Madina suke taro, shine Saqifa ta Banu Sa'ida, suka tadda su akai. Kaga wannan ai babu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzon Allah ya yi wafati. To bai kawo wannan ba, Saboda shi ya ce iya hadisin da ya kai ga Annabi zai kawo sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinsa. Yace wa ma kana fihi min al-muqawalati bainahum, da abin da aka yi na kai kawon magana tsakanin Abubakar da Umar da mutanen Madina wanda suke tattaunawa, bai kawo wannan kisar ba. Wa ka qissati maqtali Umar radiyallahu anhu wa wasiyatihi liwaladihi fi an yasta'dhina Aisha liyudfana ma'a sahibai. Sannan ya ce ban kawo kissa da aka labarin kashe Umar ba, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da yake sallar asuba wannan majusi ya soke shi da wuka, ya zama shine sababin mutuwarsa. Ban kawo wannan kissa ba. Lokacin da aka ɗauke shi daga masallaci aka kai shi gida, ya kwanta ya fara jiya, ya ga alamar mutuwa, ya gaya wa ɗansa Abdullahi cewa ka je wajen Nana Aisha ka ce ina neman alfarma ni ma abin ne kusa da abokaina guda biyu, kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Yace ban kawo wannan kissa ba. Wa kalamu fi amri shura, da abin da Umar ya faɗa, doguwar magana da ya ta yi cewa a nemo wani da wani a haɗa mutane guda shida su tattauna akan wa za a zaɓa shugaba in na mutu. Yace ban kawo wannan kissar ba. Wa bai'ati Uthman radiyallahu anhu, da kuma abin da ya faru, labari ne mai tsayi har aka zaɓi Usman ɗan Affan ya zama shugaban musulmai. Bai ce ban kawo wannan kissar ba. Wasiyatu Zubair li waladihi fi qada'i dainihi, da riwayar da aka rawaito cewa Zubair ɗan Awwam, Allah ya kara masa yadda, lokacin da zai fita daga gida ya kira 'ya'yansa ya ce to ni fa ana bi na bashi mai yawa, saboda haka ina muku wasiya, in na mutu, in na fita zuwa wannan tafiya na mutu, to lalle ku biya bashi. In kun kasa biyan bashi na, to ku kira maulana. Maula shine wanda yake majibincin al'amari na, inji Zubair. Ku ce ya maula Zubair yaqdi anhu ad-dayn, yana nufin Allah, ku roki Allah ya biya mun bashi. Yace ban kawo wannan kissar ba. Wa ma ashba zalika, da irin waɗannan kissoshi in dai ba ambatan annabi a cikin kissa sallallahu alaihi wasallam, to ba zan kawo ta ba, inji Imam Zabidi. Thumma inni azkuru isma sahabi alladhi rawa al-haditha fi kulli hadithin. Sannan in zan kawo hadisi zan ambaci sahabin da ya rawaito hadisin a kowane farkon hadisi, li yu'lama man rawahu, dan a san wa ya rawaito hadisin. Wa altazimu kathiran alfadahu fil ghalib, kuma ina ƙoƙari in kiyaye yadda lafazin ya zo a Bukhari haka zan kawo. Misal an yaqul, kamar misali in Bukhari ya ce an Aishata, to ni ma zan ce an Aishata. Wa taratan yaqul, wani lokaci Imam Bukhari baya cewa an, sai ya ce an ibn Abbas, an Aisha ko an ibn Abbas. Wa hina yaqulu, ko kuma ya ce an Abdullah ibn Abbas. Kaga a nan ya ce an ibn Abbas, nan kuma ya ce an Abdullah. Ai shi mutum ɗaya ne ko? To yadda ya faɗa ni ma haka zan ce. In ya ce an ibn Abbas sai ibn Abbas. In ya ce an Abdullahi ibn Abbas, ni ma sai ce an Abdullahi ibn. Wa kadhalika Ibn Umar, ko ya ce an Ibn Umar ko an Abdullahi Ibn Umar. Wa hina yaqul, ko kuma in zai ce an Anas, kawai an Anas, daga Anas. Wa hina yaqul, wani lokaci kuma yakan ce an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, ya ƙara shi suna. Fa atba'ahu fi jami'i zalika, ya ce duk abin da ya faɗa ni ma haka zan yi, ɗauko in kawo haka. Wa taratan yaqul, wani lokaci Imam Bukhari yana cewa an fulanin, daga wani, yani as-sahabi, daga wani yana nufin sahabi. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa taratan yaqul, wani lokaci ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da lafazin qala rasulullah. Wa hinan yaqul, wani lokaci ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza wa kaza. Fa atba'uhu fi jami'i zalika, yadda ya faɗa ni ma zan bi wannan. Faman wajada fi hadha alkitabi ma yukhalifu alfadahu, wanda yake karanta wannan littafin sai ya ga lafazin da na kawo ya saba wa na Imam Bukhari, fala'allahu min ikhtilafin nusakh. To wataƙila saboda littattafan Bukhari da aka rubuta akan ɗan samu bambance-bambance wajen masu rubutu shine, amma ba ni ne ba. Wali bihamdillahi fil kitabi al-mazkuri asanid, ya ce kuma alhamdulillah, inji Imam Zabidi Zainuddin, ni alhamdulillah dangane da littafin Buhari ina da asanid kasira mai yawa, muttasila, wacce ta kai har zuwa ga Bukhari din, bil musannif, wanda ya kai ga shi Imam Bukhari, an mashayikh idda, Daga malamai daban-daban. Su a lokacin baya suna ba wa isnadi muhimmanci. Idan misali yanzu ko a yanzu ma in ka je misali ƙasashen Larabawa ka ce kana son isnadi, ma'ana ka kai karatu a wajen malami wanda shi kuma ya yi karatu a wajen malamin da ya yi karatu a wajen wani malami kuma yana da isnadi har izuwa ga Imam Bukhari, har izuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai alama ce ta neman ilimi ta ɗalibta, cewa na yi karatu a wajen malamin da ya yi karatu a wajen wani malamin da ya yi karatu a wajen har malaman shi suka kai ga Annabi. Ko yanzu in ka je za ka iya samun isnadi. Ma'ana yana daga cikin abin da addinin musulunci ya fice da shi shine wannan isnadi. Duk wanda aka ambace shi zaka ji an san shi, ba wani bako a cikin harkar karatu. Na yi karatu a wajen malam wani, malam wani ɗin nan a inda yake kowa ya san shi, ba bako ba ne, ba ɓoye ba ne. Shi kuma ya karatu a wajen malam wani, shi ma wannan malamin da ya karatu ba ɓoye ba ne. In an tafi shekara 1000, duk wanda aka ambata zaka ji bayanin su dalla dalla. Ba wai mutum ne zaka ce ba a san shi ba. In kana so je ka garin, bincika a littattafai, ta tambayi tarihi, za a ce eh ya rayu a waje kaza, ga ma inda malaman suke, ga kaza. So wannan yana daga cikin abin da musulmai suke alfahari da shi, bal abin da ba wata al'umma ta samu irin wannan irin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine isnad, wato bin diddigi wajen karatu. Yake cewa ina da malamai da yawa da ne karatu, kuma malaman da ne karatu suna da isnadi har wanda ya kai ga Imam al-Bukhari. Saboda haka ni inji Imam Zainuddin, littafin Bukhari ba bako ba ne. Yawa na yi karatu a wajen malamai daban-daban na wannan littafi, kuma ina da isnadi a wajen su har zuwa ga Imam al-Bukhari. Ya ce fa min zalika, sai ya ambato asanid ɗin da ya yi riwaya wato wajen malaman da ya rawaito wanda suke da isnadi har ya kai ga Imam Bukhari. A ƙarshe sai ya ce wasan mai wali kulli wahid min haula al-mazkurina, duk malaman da na ambata waɗannan ila al-Bukhari asanid kathira bi turuq mutanawwi'a, suna da isnadi har zuwa kan Imam Bukhari ta hanyoyi daban-daban. Wali bihamdillahi asanidu ghairu hadhihi, iya wanda na ambata ba iya kasa kenan ba, ina ma da wasu malaman ba waɗannan kaɗai ba wanda na yi riwaya kuma suna da isnadi har zuwa ga Imam Bukhari an mashayikha kathirina yatulu ta'daduhum. Ina ce zan lissafo abin zai yawa. Ikhtasartu minha ala hadhihi turuq li shuhratiha wa uluwiha, wanda na kawo muku na takaita akai ne saboda sun shahara kuma isnadi ne ali, ma'ana isnadin yana kusa ba mai nesa da Imam Bukhari ba ne, yana kusa da Imam Bukhari. Wasan baitu hadha kitab, wannan littafin na sama suna al-mubarak mai albarka, na sama suna bi at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih, haka na sama suna at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih. Wal mas'ul min Allah, abin da nake roƙon Allah ta'ala an yanfa bi zalika, littafin yayi amfani, wa yaj'alahu khalisan liwajhi al-karim, kuma yasa wannan littafin an yi ne saboda Allah shi kadai, wa an yuslih al-maqasid wal a'mal, kuma Allah ya gyara mana niyoyinmu da ayyukanmu, yasa dan shi muke yi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hada wa hada hina shuru insha Allah ta'ala. Daga nan ya ce za mu fara ɗaukan hadisan ɗaya bayan ɗaya domin mu sharhin su. Muka ce abin da yayi a wannan littafi shine ya takaita maka Bukhari, Sahih Bukhari, ya kawo maka shi kusa ga ɗalibin ilimi, yadda in ka zauna lokaci kaɗan za ka karance shi. Sabanin wancan watakila yana da tsayi, kuma zamani yana tafiya, karatu yana yin wahala, ma'ana ba kowa yake da juriyar bibiyar karatu. Wato irin waɗannan littattafai sai ga sun baka dama a lokaci kankani ka iya karanta littafi kuma ka fa'idanta. Allah ta'ala ya ba mu ikon amfana da abin da muke karantawa, ya fi mana kurakuranmu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karantawa yadda muka saba a hadisan, muna yin bayanan su domin mu samu fa'ida da karuwa a cikin addinin mu. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mu baki ɗaya da dukkan musulmi daga dukkan wata annoba da dukkan wani